Kasuwanci na littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 8, yayin da littafin da ya gabata littafi na 7 mun dakata ne daidai inda shi ko ayyan jira yake ya zo gidanmu da wuri ya ga wani irin girki ne zamu kwaba, tunda ya san ko ba kayan miya ma bai ce a siya mana ba, ba nama bare kifi, sai sannan na siyo mana kayan miyar har da ma naman rago na 300 tare da ɗanyen kuɓewa za mu zabga girkinmu mai daɗi. A littafin da gabata ma saurare a wurin ne muka dakata saboda na ga alamar wata tana shirin ta yi kwaɗayi, shi yasa ne kuma kawai na tattara ko matsayina a wurin. Yanzu kuma na ga ta haƙura, wato ta cika cikinta, don haka sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mina ta ce, "Sista, mu wallahi ai in dai za mu dinga samun wannan ai alhamdulillah, a gida ina muke samun haka kullum sai dai fa mu yi girkin tazarce." Na ce ku canza kaya ku zo mu yi sauri mu ƙara gyara gidan nan saboda idan ya ga datti da ya to jaraba ne zai mana. Nan take muka ƙara gyara gidan ya ɗau ƙamshi, ni kuwa ina kicin sai girki nake, ƙamshi na tashi. Magariba na yi muka yi sallah, lokacin na gama miyan tuwon ɗanyar kuɓewa, miya tuwon ɗanyar shinkafa nake ƙarasawa. Ina gamawa muka yi wanka da sallar isha'i tare da canza kaya marasa nauyi. Maisha ta sha tirikota ɗinta ɗin mai kyau da na siya musu tare da Airves na sa mata. Minat kuma riga da suke ne ta sa su ma English West na gonjo, amma fa masu kyau. Kalar ‘yan gayu. Ni kuwa doguwar riga material na saka fitted, na yi kyau amma fa babu kwalliya a fuskata. A katon wani tire na roba na zuba mana miyar kuɓewa ɗanya da naman mu kowa yanka uku uku, sai tuwon leda har guda biyu manya. Ga fiya wata shi ma na zuba a wata roba kalar ta almajirai, duk cikin kayan da ayyan ne ya ce da shi za mu rinka amfani na abinci. Na ɗauko mana komai muka zauna tsakiyar santa kafin na tattare rigata zuwa wajen hips ɗina, gaba ɗaya cinyata a waje take ta fara sal da ita mulmul da isu. Mina ta fara dariya, wai sisa ke ba za ki zo ki taɓa cin abinci a hankali ba kuma sai rufe ɗan kwali. Kin wani kwaye cinya jifa ana hango short wandonki, to mu da waye a cikin gidan? Da gani fa sai ku ne da za ku wani sa min ido. Za mu fara ci kenan muka ji ƙarar buɗe ƙofa, ƙamshinsa ne ya sa muka san shi ne ya shigo. Sallama ya muka amsa, na fara ba su abinci a baki. Tsabar sa ido shine ya zo ya wani bajewa saman tirisita yana kallon mu a natse. Yanda ya ga na kewaye cinya ta ɗan kwali yayi ƙasa duk saboda sabon abinci. Maisha ta ce, "Sista, ki sa masa abincin mana." Na yi banza da ita. Muna ɗan ci abincinmu, ni ma na ma manta ma yana wajen, san ma ina ci har cinyata nake. Na yi banza da ita. Ni na ma manta ma yana a wajen, sam ina ci har cinyata nake da na duko saboda daɗin girki. Idan na ci loma ɗaya sai na sosa kunne, sai soshe-soshe nake kamar ma mai kwarkwata ko kuma cutar ƙarzuwa, saboda ni idan ma da abinci a gabana mantawa ma nake da uban kowa. Mina su kansu dariya suke, ta ce, "Sista, yau dai kan abincin nan yafi na komai daɗi ko?" Ni ina ta lashe hannu tare da tsotse tsauna ina tanɗe bakina na ce, "Ke wannan gonar da aka shuka kuɓewan nan kai gaskiya ta daban ce, mai bi ma ƙasar kalar ta daban, kin ji fa har daɗi yake, kai har zaƙi zaƙi, wayyo Allah daɗi. Wajen mutumin nan zan dinga sayowa, Allah kullum in na tashi sayan kuɓewa a wurin shi zan saya." Suka sheke da dariya, shi dai Na'im yana kallon ina ta sa suɗe plate ɗin. Maisha ta ce, "Sista, ki ƙyale kwanon haka mana." Na ce, "Baki san ma babu kyau ka ci abinci ba tare da ka ɗan suɗe kwano ba ko? Sai a bar albarka a jikin kwano ai. Ai wannan bai dace ba, ya kamata an ci abinci a dinga suɗe kwano, hakan ne an cinye har da albarkan da ke ciki kenan." Ayyan yana kwance yana ta faman kallon ikon Allah cike da al'ajabin abun nawa. Muna ta gama na ce mu je a wanke hannu mu zo a sha karatu. Yana zaune ya gana miƙe ina uban nishi tare da jansu muka je muka wanke hannunmu da baki, sai muka kwaso jakan makarantarsu muka dawo falo kusa da shi yana kwance. Kai ka rantse ni ce shugaban masu ilimin boko na duniya yanda na faffake ina buɗe littattafai. Ayyan yana jira ya ji yanda zan fara koyawa ƙannena karatu. Ga mamakinsa sai ya ji Mina ta buɗe wani English book ta ce, "Faɗa min word ɗin jiya na ji." Bai san sanda ya buɗe baki ba wanda ba mu san ma yana yi ba. Na fara cewa singular and plural, abu mai guda ɗaya da abu mai biyu. Examples like mango, mangoes, orange, orange, Bag, bags, lady, ladies. Ina ta faɗa ina rubutawa a littafi har na gama. Maimakon na sa ladies sai na sa ladies. Nan take Maisha yar karama ta ci gyara na tare da ƙwace biro, ta ce, "Sau nawa ma za a ce miki ga haka ake rubutawa, ladies, ladies? Wai yau kusan wata ɗaya kenan kullum sai kin manta." Mina ta ce, "To saura mu fara present tense and past tense. Amma yanzu koma mene? Mu koma baya maji menene noun." Na ce, "Noun, noun, noun to noun." Daidai shi dai na faɗa, na fara tunani tare da kallon sama kamar ma a nan ne zan samu amsa. Na ce, "To shikenan, shi dai noun shi ne dai." Nan take Ayyan bai san sanda ya kwashe da dariya ba, sai da muka kalle shi yanda ya yi dariyan ke masa mugun kyau. Mina ta ce, "Sister, what is a noun?" Shi ne dai me? Na ƙara kallon sama tare da zura biro a bakina, na ce, "Shi dai noun is a name of yawa. Shi dai noun is a name of yawa. Yes, animal, dabbobi irin su damusa, kunkuru, zaki. Kuma dai shi dai noun is a name of place like har da yanga irin na gano gaskiya." Har da dai daga yatsa ma kamar malama na ƙwalla da ƙarfi ina faɗa. Na ce, "Like capital city of Nigeria, Abuja." Na ƙara ƙarfin muryata na ce, "Also kamar masara." Daga kai sama na ce, "Yes, Habasha. Idan muka dawo gida Najeriya zan iya ce muku Rimin Gado, Kura, kasuwar Rimi, ‘yan Kura and also Ƙofar Wambai Market." Ayyan dariya ta mugun kama shi, duk uban labarin nan wai a noun ake yin sa. Mina ta ce, "Yes, muna jinki sister." Na ce, "Kuma dai shi noun is a name of person." Na saki murmushi irin shegiyar nan na ce, "Like ni Mufida, amma Allah ya ji like amma Allah ya ji kanta duk da ta riga mu gidan gaskiya, amma zan sa da sunanta Fatima. Abba wanda ya arce. Maisha, ke ma kina cikin noun." Minan ma ta shiga ciki, Ayyan ma gashi nan a kwance. Maisha suka sheke da dariya. Na ce, "A to da na faɗi. Da na faɗi wasu banza ai gwara na faɗi na gida ko? Ko ba haka ba?" Na ƙara ɗaga murya kamar mai koyarwa a class na ce, "Kai, noun shege ne, wato shi ya haɗa komai har da ma things. Kin ga bag, pencil, wato biro, spoon duk suna ƙarƙashin noun." Mina suka dinga dariya sosai suka ce, "Kin yi daidai. Amma labarin ai yayi yawa." Na ce, "Wai me yasa noun bai haɗo da abinci masu daɗi a ciki ba? Aikin banza. Ai kamata ya a ce akwai su hand, su ram, kuɓewar miya, ɗan wake, taliya, apple." Ayyan yana ta ɓoye dariyarsa. Maisha ta ce, "Saura bab." Na ce, "Bab gaskiya ita bata da daɗi, is an action word or a doing work. Ni bab ba ta birge ni ba sam wallahi, kamar ma yanzu mun yi aiki yawa, cooking, jumping, running, washing." Ku ji wani iskanci wai har da kallo, watching. A ce yana cikin aiki, eating ma ai ba aiki ba ne, amma a ce har da shi a ciki. Haka dai suka dinga tambaya ta ina ba da amsa, amma sai na yi dogon bayani da Hausa na cinye lokaci. Maisha ce, "Daga yau an daina Hausa sister, duk bayanin da zaki sai dai ki yi mana da Turanci kaf." Na zaro ido tare da cewa, "Dan Allah ku haƙuri, ni dai me zan ce?" Mina ta ce, "Wallahi ba Hausa, gobe ki shirya." Na gama. Na gama alama ba haka ba, ba za ki iya ba in ba ana yi da iya Turancin ba. Sabon karatu suka yi min present tense and past tense. Sannan suka yi nasu na manyan ƙwari tare da assignment ina kallon su. Sai kuma muka koma Islamiyya, a nan kuma na san komai Ƙur'ani suke ƙara min da wasu littattafai, amma duk da na iya tun da na iya karanta Larabci da rubutu, kuma ni na fi ƙoƙari a fannin Arabi sosai. Ko Ayyan ya shaida daga jin yadda nake karatu ina cin gyaran su Minat har muka gama abin mu. Sannan ma Aisha ta mayar da komai bedroom ta dawo, still dai Ayyan yana kwance abinsa yana da danna waya. Na ce su tashi mu je su kwanta, bai kula ba. Bai kula mu ba mu ma haka, amma yayi mamakin ganin yadda muka yi girki lafiyayye haka yara kuma ya sa girki lafiyayye. Haka muka gama, yara kuma ya sa fita na yi na siyo wasu abun, amma abincin ya birge shi saboda shi ya fi son abinci zallan Hausawa ma fiye da na Turawa. Sai da ya daɗe sannan muka ji ƙarar mota tare da buɗe gate, wato mu kaɗai ma za mu dinga kwana a gidan. Mun yi addu'a na ƙara yi Na tofa mana baki ɗaya, muka haye saman lafiyayyen bed ɗin da bamu taɓa ganin irin shi ba. Muka fara bacci sosai. Can cikin dare wurin ƙarfe 12:30 na ji motoci sun shigo gidan. Na farka tare da miƙewa, na ɗaga labule na leƙa ta window. Ayyan na hango da ledojin take away ɗinsa a hannu ya dawo. A zuciyata na ce dama yana kwana a nan. Nan na taɓe baki tare da komawa na kwanta. Shi kuwa yana shigowa sama ya haura ya ci kayan daɗinsa, ya feshe wanka tare da shirin bacci, ya addu'a ya kwanta bacci. Washe gari na tashe su muka yi sallar asuba tare da askar, sannan na yi wanka sun ma suka yi tare da shirin makaranta. Ne kuma na sa kaya a tamfa, riga da siket mai kyau har da sharp powder tare da lip gloss. Wake na gyara da sauri na fice tun gari bai yi wani haske ba. Na taka har inda na kai markaɗe ranar saboda blender ba ta yin laushi yadda ake so. Dan markaɗe kaɗan na yi na dawo da sauri na ɗaura ruwan dama koko ne, sai na fara soya ƙosai ya sha kayan miya ƙamshi karan tsema wani nama ake soyawa. Ayyan yana jin motsin mu tare da ƙamshi yana tunanin wai ina muke samun abin girki mai ƙamshin daɗi haka ne. Ruwa na tafasa na dama koko mai daɗi da lafiya, na ebi nawa a cup, ina cikin ƙosai ina kora koko da shi ina cin ƙosai. Malam Miran ma suka shiga sanye da uniform ɗinsu, na zuba musu suka ebi ƙosai a plate da suga suka fito falo suna shan abinsu. Sai ga Ayyan ya fito sanye da jallabiya fara, suka ce ina kwana, ya amsa da yabo ba yabo ba fallasa, da lafiya alhamdulillah. Ya kalli abin da suke ci. Bilhaki da gaskiya ganin yana kallon su Maisha ta ce yaya gashi dai in zaka ci. Baki ya taɓe tare da cewa ban iya ci ba. Da daɗi fa. Ya ce I am okay. Minat a tsorace ta ce ka ɗanɗana mana. A ransa ya ce wannan jagwalgwalon zan ci. Ganin bana wajen ya miƙa wa Maisha hannu wai ta bashi ya gwada. Ai da sauri ta miƙa masa ƙosai ɗaya ya ci ya shegen daɗi ya ji. Dama ƙosai yana daɗi haka. Abin da ya ayyana a ransa kenan. Mina ta ce a ƙaro ne, ba tare da ya ce komai bai miƙa hannu a karo na aka ƙaro masa. Ta ɗauki filet ɗin suka koma gabansa gaba ɗaya. Yana sama suna ƙasa zaune, yana sa hannu yana ɗauka yana ci, su ma suna ci suna shan kokonsu. Maisha ta ce yaya a kawo ma kokon da daɗi fa. Karon farko kenan da ya kalli Maisha ya gansu kyawawa gwanin ban sha'awa ga tsafta, ya ce sai dai ki bani naki na sha. Ta miƙa masa ba kunya ya karɓa yana sha da ƙosan. Dan rashin imani bai ce ta zo a ƙara mata wani ba, dan shi san ma bai iya kulawa da mutum ba. Babu ruwansa da wani kyarin ko kuma kina ci ko yanayin kaza ya ce je ki kaza, a'a sam shi bai san ma wannan ba. Ya ci ya sha abin sa ya miƙe bai ce kowa kowa a dawo lafiya ba, yana uban takama daga dara ya koma sama abinsa. A haka na fito suka bani labari, na yi mamaki da ya iya ci. Na saka hijab na na raka su a kafa har babban titi tare da sa su cikin nafe suka tafi school. Na ce idan na tashi kar su taho su jira ne, zan zo na ɗauke su a school tunda ba za su gane gidan ba. Komawa ne gida lokacin yayi shiri zai fita, an kawo motoci wasu kalar. Ni na ma manta ina da aure saboda ba abun da na fasa yi ko ina fita nake, na ma manta da maganar auren shi. Shi bai ce min ina na je ba ko menene ma na yi ina ruwansa, ko kallo na ma bai ko menene ma na yi ina ruwansa, ko kallo ban ishe shi ba. Haka da ya shiga mota aka ja shi, ni ma na ciki tare da fara gyara gidan ko ina. Littafin kasuwanci na, littafin da ya samu rubutu daga Asma Babba kuke saurara kenan daga ni Abubakar Sadiq na Mujuwan. Dan Allah masu sharhi ku ci gaba da yi, ina gani kwana biyu ne yana bani prop, za ku ga replay baya zuwa da wuri, ina matuƙar damuwa wallahi. Please fans, kusan dai Asma Baffa ba haka take ba, ina ƙoƙarin yi wa kowa replay sai dai idan ban gani ba. Dan Allah a yi mini uzuri, ko da wata ta yi magana ta ji ban mata replay ba to wallahi ban gani ba, ko matsalar network. Sai masu yi min magana ta PC kuma in dai an ga babu replay da wuri to net ne kwanan nan, wato network kenan, kwanan nan matsala yake yi, kuma kowace na yi replay back sai ya ki tafiya sai da ƙyar. Don Allah ina ƙara baku haƙuri, za a gyara kuma a yi min sharhi na ina gani saboda na yi typing mai kyau. Sai kuma maganan typing error a yi haƙuri da shi. Sai kuma kuskure na ɗan adam, dole za ku ga abin da bai muku a ciki ba. Har kullum ina so ku kusancewa saƙo ake isarwa. Idan mutum shine star ba zai yiwu a ce baya kuskure a rayuwa ba, dole sai yayi abubuwa shi ma na kuskure tunda ana so a koyi darasi ne da shi. Ba za a ce star shi ya zama halayya 100% ba, so a yi haƙuri a ci gaba da karatu da sharhi, insha Allah Nobel zai tafi daidai.
I really love my fans wallahi sosai, saboda so nake na dage kowace insha Allah masu sharhi sai na baku page insha Allah, sai dai mantuwa wadda bajintarta ta yi yawa har 2 ko kuma 3 page ma zan bata sunana sunanan kuma ina ta ganin su auta fewa ma suna ciki da dai sauransu. Ba zan faɗi sunan ba, ba zan faɗi sunan sauran ba saboda ga sunan da yawa. Wannan sharhi kenan, ko in ce saƙon marubuciyar kenan wanda kuka ji na karanta muku shi. Saboda haka fatan ni ma zan jingina da wannan saƙo nata na nemi afuwar kuma saurare a yadda kuke sauraron labarin. Kusan cewa salo-salo rubutu salo-salo kowace da kalan tata, wanda in ka saba da wannan salon sai dai ka ji bambanci, musamman ma ga waɗanda duk abin aikin da aka ce ba a editing ba, tamkar dole ne sai an samu kurakurai sosai, wanda aka editing ma ake karewa, balle wanda ba a samu ba. Saboda haka mu ɗaura kawai daga inda muka dakata. Ko da na shiga gidan kawai aiki na yi ta yi faman yi, sai da na gyara ko ina har bedroom ɗin Ayyan ko ina, sannan na yi mana miyar jajjage, na siya kifi na sa mata. Ta yi daɗi sosai. Na dafa farar taliya na gama a gurguje dai na yi wanka na shirya tsaf, sannan na maka katon hijab da na fatafe na ɗauko su Ma'isha. Ina zuwa suna fitowa da sauri suka karaso inda nake tare da friends ɗinsu, wai za su gaishe da sister ɗin friend. Har da ma gaishe ni da turanci kawai na amsa, tun da ni ma na ɗan iya a raina na ce da kun yi hausar kuma ya yara na fi ƙarfi a wannan wurin. Su a dole ‘yan private, shi kanshi mai nafe ya yi mamakin shegen gidan da ya sauke mu, ya ce kamar wannan gidan a ce za a hau nafe ga ‘yan mata zuƙa-zuƙa haka. Mai nafe tunaninsa ko ‘yan aiki ne, tun da dai ya gaba mu yi kalar masu kuɗin ba. Kawai dai sai ya fito daga nafe zai gwada sa'arsa a wajena ko zai dace da ya more, da ya more ko. Ko ‘yar masu kuɗi ce ai zai yi auren jari ko inda ya samu na karɓe shi. Yashe baki ya yi tare da cewa ‘yan mata ku bar kuɗinku, ai kyauta na kawo ku ne, kamar ki hajiya aikin wuce a karɓi kuɗinki. Na ɗaure fuska tare da cewa kaga malam karɓi kuɗinka, ban son ki ni bibi, ina da aure ni ko me ke ma a ranka ka adana kalamanka kawai. Ya ce ‘yar yarinya da ke yana dariya ya ce sake magana haba. ‘Yan mata ido da mudu, ido ba mudu ba ai ya san kima. Tsaki na ja na ce karɓi don Allah kar mijina ya gani a nan. Ya yi karɓa yana kallo na. Muna haka sai ga motar su Abbi ta shigo tare da mata cikin manya guda biyu da ‘yan matan nan dai abokan faɗa na su uku. Tare da dattijai su Abbi suna biyu su ma su biyu. Ciki na ne ya wani ba da kulululu saboda tsoro, nan take gumi ya keto min. Na cillawa mai nafe kuɗi na ja hannun su Mina muka bi su ciki domin tuni ma sun shige da motoci su ciki, gashi ba su san kod ɗin ƙofar ba. Ni ma ban sani ba, Ma'isa ya rubutawa a fefa jiya ya ce ta bani. Dole suna jikin ƙofa suna jira na, a hankali na taho suna bi na da wani banzan kallo wanda saura kaɗan na fara kuka. Wata a cikin manya-manyan matan ta ja tsaki tare da cewa an kawo mana irin jaraba kuma dangin matsiyata sai abin da muka gani. Abi ya ce ta ƙi yin sauri ma kamar gidan ubanta. ‘Yan mata a ciki daga cikin ‘yan matan ɗaya ta ce za ku gaji da kallo in dai wannan bileja ɗin ce ba ta da kunya, wallahi za ku ji na faɗa muku. Ɗayan babban ya ce wa za ta yi wato rashin kunya, ba sai in sa ya sake ta ba don ubanta. Cikin manyan matan wacce ba ta yi magana ba ta ce dalla ki sauri ki buɗe mana gidan uwarki ne, gidan uwarki ne nan ɗin. Dole a maida ita family house ko dan ta ma yi koyi ladabi, dan yarinyar nan kamar bata da ladabi. Nan take Abba ya ce a'a ba yanzu ba tukun, sai na gama planning, idan lokaci yayi za ku jin. Ni kuma jin matan nan ta ce ba gidan uwata ba ne, jin za a zagi amma yasa zuciyata ta zo min iya wuya, haushi ya kama ni ganin dama ai da sauri saurin fushi. Ganin dama gani dama da saurin fushi, ni ban fiye jure a faɗa min magana a gabana ba kuma a ce na danne ba, ba zai yiwu ba, da wahala na iya haƙuri. Ana faɗa min nake tunzura, ni ma sai ido na ya rufe ko za a kashe ni ne sai na rama. Ina zuwa gaban su na ɓata rai na sa hannu zan buɗe, matan nan ta dungure min kai, don ubanki ba za ki sauri ba. A fusace na juyo tare da maka mata uwar harara, babu ruwana ko ƴar uwar ayyance ni ban sani ba, kawai dai kasa dannewa ne. Aiko ƴan matan nan kaɗan suke jira suka fara salati suna zuga tare da cewa kun gani ko ai mun faɗa muku, to wallahi nan gaba ko marin ta kuka yi sai ta rama. Abbe ce Dan bantan ubanki ba za ki buɗe ba? Aiko na ƙara hazuƙa kawai na fasa buɗewa, na ji hannu su Mina, na juya inda na fito, ina tafiya a hankali cike da gadara na nima. Magana duniya suka yi ko ehem ba su ji ba, muryata babu alamar zan yi magana. Ina ji suna lalata lallai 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 dole a ɗauki mataki, ba kamar ba ƙaramar 'yar iska ba ce ni, wannan magana ma ta fi ƙarfin tayi. Shi ma ɗayan ya ce wannan tantagariyar 'yar iska ce, tsegara ce, bata da kunya, bata da mutunci, kamar mu ta iya mana magana haka. Ka duba fa Nafisa da Bilkisu, babu abin da ba mu musu ba, amma yaran nan ba sa iya ɗaga mana ko da yatsa. Ka duba fa Shema'u, zagi duka duk da ci mutunci a gidan nan, amma ko ɗaga ido ba ta taɓa yi mana ba, sai wannan 'yar matsiyata talakawa ma sauran sai wannan 'yar matsiyata talakawa ma sauran kuwa ɗaya da ya aura da yake ‘ya'yan masu kuɗi ne, dama su ba su gaji tsiya ba. Abi ya ce bar shegiya za ta shigo gidan ne ai, sai ta fi kowa wahala, da kanta ma za ta bar gidan. Nan take suka kira Ayyan, yayi sauri ya zo, minti 10 sai gashi a mota da yake da direba. Yana shigowa ya hango mu can gefe a zaune, gashi dama kuma business ɗin namu ya ce a gaban danginsa a nuna soyayya. Ni kuma na ma manta ma tun da ban gani a ƙasa ba, ba a biya ni kuɗi ba, ban ci nata da kai ba. Nan take ya canza fuska ya koma nishaɗi da farin ciki, ko kula su ma bai yi ba, sai wajena da ya taho yana wani murmushi, muna haɗa ido sai yanka min harara. Yana zuwa kusa da ni, ji ne kawai ya riko hannuna, na fisge hannuna, ya ce fim za a yi, ga sunan za su gane. Na ce can da matsalar ku, abin da ba sanin darajar business kai ba, ina ruwana ma ni zan mare ki, kin san halina, wallahi idan kika bari suka gane sai na ya galgala ki, na kore ki kuma. Ni kuwa na san zai iya min saman da haka ma, kuma musamman ma al'amarin nan da akwai rufin asiri a ciki, babu shiri na miƙe. Ina murmushin yaƙe ya ɗauki Ma'isha a kafaɗarsa kamar ƴarsa yana mata wasa, wai dan a ce ana soyewa da mata ƙannenta ma sun samu karɓuwa a wurinsa. Mina ta ce a ranta kaga makirin namiji, a fili kuwa ya jawo ta kusa da shi ita ma, ni kuma hannuna cikin nasa. Ma'isha an samu sake har wasa take da gashinsa, a ransa yana ta jin haushinta tana lalata masa gashin kansa mai kyau ya sha gyara. Muna zuwa ya ce you are welcome. Abbi ƙarami, barka da yini. Anti, ya kuka tsaya a nan? My life, buɗe musu mana. Abbi ya fara masifa, wannan har kake kira da your life, yarinyar da ta zage mu ta ci mana mutunci, yar iska. Ayyan ya ɓata a ransa fa, amma dan ya san halina ba tun yau ba, bana iya haƙura idan an min abu. Ya san tabbas zan rama in dai sun min, tunda ya san halin danginsa. A fili kuwa ya ce ko baki gane su ba ne da? Na yi shiru, ya mintsine hannuna, na saki murmushi tare da cewa ban gane su ba ne, na ga suna faɗa ne, tunani na kasu zo har gidan mijina su yi min sata. Ai ko nan take suka yo kaina, ubanki za mu sata don uwarki. ‘Yan matan nan sun fi kowa. Abi ya ce kafura da fuska kamar mata mage. Na faki ido na galla masa rara, ya ce wallahi wallahi sai na yi maganin ki. Na ƙara fakar ido na galla masa rara tare da juya ido na, sannan na murguɗa baki karab a idon Ayyan, a gaban ku bai nuna ya gani ba. Sai da muka shiga ciki na zami nuna Mina ta raɗa min ki kira shi da baby na. Nan na ce baby na, ka min Maisha ta je ta kuta, na san ka sha nauyi. Ya miƙo min ita tare da zama kusa da su Abi. Ni ko ta kansu ma ban bi ba, na tafi bedroom abina har suka gama faɗa da jarabawa. Ayyan ina jin su wai ya auro gadon rashin mutunci, bana da tarbiya, shi kuma yana ba su haƙuri. Suka dai gama mitar su suka bar gidan cikin ɓacin rai, dama wai a haka an zo ganin amarya ne ai gulma. Suna tafiya ya haura sama ya yi wanka da komai tare da cin take away ɗinsa, har bedroom ɗinmu ya leko ya ce zo. Lokacin wayata kawai nake dannawa ina game, su Mina sun tafi Islamiya. Na miƙe na bi bayan sa har falo, yana zaune na durƙusa gaban sai ya ɗauki dogon lokaci sannan ya ce ke ba da kunya ko? Ana tausayin ki ba kya jin tausayin kanki ko? Baki na turo gaba ya ce ko ni ma zagi na zaki, ba kya da hankali ai ko? Ba komai ko babu komai ma ai sun girme ki. Kuma kina matata ko darajata ai ba za ki raina min dangi ba ko? Nan gaba ke za ki sha wahala a wajen su, ni babu ruwana, iyakaci idan sun ce na rabu da ke na yi musu abin da suka ce. Kamar Abbi za ki kalla ki harara, ƙanin mahaifina ne fa, kamar mahaifina yake a wurina.
Ba zan hana ki yi ba, tun da dai ke za su yi ma ba ni ba, kin ga babu ruwana. Baki na ƙara turowa, hawaye yana ziraro min, sannan na ce, haka kawai shikenan ni bana da ‘yanci? Ni menene haka? Menene ba kai wa ƙannena ba? Ashe ba daɗi kenan, yanzu na yi wa naka ka jawo shi ko? Sannan su zagar min iyaye sai na yi shiru saboda bana da zuciya ina. Wallahi zuciyata bata mutu ba, babu wanda zai zagar min uwa na ƙyale shi ko shi waye wallahi. Kai ko ni wallahi ba zan ɗauki zagi da duka ba, sam ba zai yiwu ba wallahi. Bari ma ka ji, ko kai da bana so aka zaga ba zan ƙyale ba, tun da yanzu kai ne kake ciyar da mu, ko dan darajar wannan idan na ga mai cima mutunci sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sannan da kake cewa ana tausaya mana, ai dai ban zo gidanku na ce ka taimaka min ba ko da sisinka, bare ma ka ce taimako na zo nema. Hasali ma ni kake zalunta, tunda duk aure ai aure ne ba bambanci. Da kuɗinka Allah ya hore ma ka hana iyalanka, sai dai fa ka ba mu na waje. Ina za ka ci gaba? Ai ba za su yi albarka ba, kuma ba za ka ga daidai a komai naka ba, tunda kana da halin siya min nama ka makale kuɗinka ka ƙi, ko ƙwai ɗan ƙwai ma babu, bare su madara mai kwakwa babu ko ɗaya, bare kanwar biyu, saboda son kuɗinka ko tsire baka siyowa. Don haka baka kyautata wa iyalanka, sai kuɗina ma da suke a hannunka, tunda har yau ban gana na an ka fara bani kuɗi na auren business ba. Ni ai kana son na yi wa danginka biyayya ko? To ka tabbatar sai ka karɓi aurenka ka ce ba na kasuwanci ba ne, tunda kai ka ce ba aure ba ne, to menene haɗina da wasu danginka da zan girmama su? Dadinka nake ji da zan iya mutuntawa, kuma ko babu komai su ma ai ba su mutunta mu ba. Ko mu ba mutane ba ne, ba ma da daraja sai su ko? Saboda kuna da kuɗi ko? Dil ne tsakaninmu, zancen mutunci bai taso ba. A fara biya na kuɗi a yi gama auren tukun. Idan kuma ka soke kasuwanci ka zaɓi ɗaya ciki, sai ka min komai don Allah. Sai ka min komai da Allah ya ce miji ya sauke akan matarsa, ni ma zan sauke nawa. Amma sai ka zo kwata-kwata ma ana abu ba akan dokar Allah ba, mun tsara tamu dokar ga cewa ni zaka zo da wani zance, wallahi kama zo da bidi'a ba zai yiwu ba. Kau kau nake jin maruka ta ko ina a fuskata. Kau pass yake faskara mai mare a lokacin sai da na daina gani kaf bana jin magana. Yayi niyyar yayi bal da ni, kawai ya ƙyale ni da iya marukan da yi min, ban san adadin su ba. Na miƙe ko hawaye babu, na markaɗe jikina irin na gama kankarewa ɗin nan. Na ce ba zan fasa faɗa ba, idan ma kana so na bi su wallahi sai dai ka sauke kasuwancin, muddin kasuwanci za a yi wallahi ba su isa ba, ko su suwaye a danginka, in dai sun min sai na take su nema. Ni so nake ma ka kai ni can saboda mu fi goge raini. Na tattare siket ɗina zan arce, ya biyo ni, na ƙwalla ƙara na yi sama beni da gudu, ya biyo ni a ransa ya ce yau sai ya hallaka yarinyar nan a gidan nan. Yana magana tana yi, ya auri mata manya-manya ma in yana magana ba sa yi masa, sai wannan yarinyar. Ina gudu ina haki, na ce dan Allah ka haƙuri, ƙarya fa nake, ba zan iya ba, ba zan ma bi su sau, zan bi su sau da kafa, wallahi zan bi su. Wayar caja na ga ya fisgo, aiko na koma ƙasa da gudu, ƙarin gudu na garin gudu na faɗi. Ya zo kuwa cike da bala'i ya juya ɗaukan wayarsa da ta faɗi. Na miƙe idan dan zan gudu. Ya kama ni zai yi, kawai ya sunkuya zai ɗauki waya na arce. Na san ina tsayawa zai ci ubana, ina shiga su Mina suka firgita, su ma sun ɗauka wani abun ne. Jikin ƙofar ya zo ya ce, za ki fito ne? Na ce ni dai na faɗa, ko gobe suka zo sai na yi musu. Saboda haka kwanan nan ma zan fara taka kowa. Za ki fito ne? Sai na yanka ki. Na ce eh, idan ma an yi zuciya a biya ni kuɗina. Ya ce ko ina bayarwa ma ba zan taɓa baki ba. Da na baki gwara ma na zubar, ko ma waye ina tafiya ina ta ko ina tafiya ina ta kuɗi ne ba zan baki ba. Mara hankali kawai. Shiru na yi masa saboda ina tsoro kar ko ‘yar 1000 ya hana ni, da me ma zan yi cefane ko kuɗin na fe na school ɗin su Misha. Misa ne nake cewa Maisha. Su Minat ko? Kai gaskiya wanga labari fa. Kun ji dalilin jinkirtawan wannan littafi mai suna Kasuwanci Na kenan. Sai dai ku ci gaba da saurara a haka, kuma labarin Ƙur'anin Allah da yawa garai.
Saboda haka duka duka a nan na dakata, sai mun haɗu kuma a karo na gaba don jin yadda abin zai kasance. Wato wannan labarin mai suna Kasuwanci Na, za mu ji yadda abin zai kasance. Na gode da kasancewar ku tare da ni.